Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka je. Ya jima a tsaye wajen maganganun Umma suka shigo yawo a zuciyarsa. Ka canza halayenka, wato na daina shan taba da wiwi, shan giya, neman mata. Ya buga kansa da jikin bango. In har ya ce zai daina waɗannan abubuwan a lokaci ɗaya, yayi ƙarya, sai dai a hankali, amma dole ne ya rage ko da 4 ne. In kuma zai auna shi 4 su wata rana zai bar abinda yake yi. Haka ya kwanta ya sake-sake a ransa yadda zai ɓullo wa al'amarin. Ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da lumshe ido a fuskar ta yayi imani nan gaba insha Allahu zai daina. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu zamu daina, yanzu zamu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya na, sai kun ji mu. Yanzu zamu ci gaba. Sakamakon mafarke-mafarken da yake yi yasa jikina mutuwa. Na daɗe kwance akan sallaya, amma na kasa tuno ko da kalmar mafarki ɗaya a cikin mafarkin da na yi. Na roƙi Allah ya kare ni daga masifar duniya da lahira har tare da raba ni fita ga gaskiya. Kuma ban bacci nake yi ba, kwanciya kawai nayi kif a jikin duk mace. Na rasa me zan yi na tuna. Umma ta shigo tana cewa, yau kuma baza a fito ba Gimbiya, har mun gaji mun yi biko. Nayi murmushi, yanzu na kasa shirya fitowa. Tace, gwara ki tashi don yanzu Mami ta bugo waya falo tana tambayar ko kinyi breakfast. Ho, wannan wawan baya cikin gida. Ta riƙe baki. Sagira, wo ki daina amsa masa wawa, yayanki ne, kina ji fa na ji jina. Tsaki na ji tare da shigowar Brown. Na zuba ido cloth da ke jere a gabana, idona duk girke-girke ne a cikin masu kala-kala. Rayuwa kenan tana yana yau haka wasu bayin Allah mai zaune cikin ƙunci, abinda za su ci babu, kuma hanyar masu haka za a kwanta a wuni haka, yayin da wasu kuma ke cikin wadata sun ci har su zubar a bola, saboda kowa ya san garin Abuja ba almajirai. Sannan irin wannan unguwar manya ba masaukan hatta karnuka basa cin sauran abinci, don ma sun wato Bashir yana tanadar musu daddaɗan abinci na gona gonaye. Tunanin gwangwanaye. Tunanin gida ya faɗo min, ko yaya suke tafe da rayuwarsu. Ga damuwa ta sauka a lokaci ƙarami. Abinci kenan. Nayi addu'a Allah ya sa suna cikin wadata kamar yadda nake nan. Umma ta zauna ta miƙo waya tace, gashi nan ana kiran ki. Na ajiye shayin da ke hannuna ina karɓar waya aka kira ni number na ga a san. Nayi ajiya ba tare da na ɗauka ba, na cigaba da ringing. Umma tace, ba zaki ɗauka ba? Nayi ja tsaki, ban san waye ba. Kusan minti sati na ana kira na ɓoyayyen number, ni kuma bazan ɗauka ba, in dai na matsu mu buɗe na ga sunan ko lambar sa muyi magana. Tayi dariya, oh Sagira, baki san waye ba, don haka bai kamata ki ɗauka ba. Ban saurare ta ba, na cigaba da shan shayi na na missing har biyu suka shigo a ce. Umma ta danna, wai shi na kamata na ce ita ta karanta? A'a, bai dace ba, don bata san me ake rubutowa ba, wataƙila sirri ne. Tace, to barshi kawai, don na san bazan wuce kalma ɗaya ta "I love you" ba da sauran kalaman soyayya da na gaji da su kullum. Ni dai ba don alƙawarin na yi wa mami na bazan kashe waya ba, da na kashe ta na huta. Sakamakon nacin da malaman makarantar mu suke yi mini tare da goyon bayan da suke bani akan rubutun WAEC da NECO SS2, saboda ilimin shi yasa na dan fara ra'ayin rubutu. Bana da farko da na gaya wa mami, ƙin amincewa tayi, wai me nake gaggawa bayan miss kwata-kwata nake yi. Na dinga roƙonta akan ta barni na yi dreadlock ɗin, kar dai ta yarda da tayi min addu'ar fatan alkhairi. Gaba ɗaya na ajiye a hankali aka karatuna. Gashi abu ya faɗo min biyu, wato karatun SS, sannan ina sauraron ƙarshe na Ƙur'ani, ina shirya haddata. Ganin yawan zaman da Bashir yake a cikin gida yasa na haɗe takarduna na bar karatun falo sai gareji, ya zamto can ne wajen karatuna. Gashi wajen akwai sanyi, ni'ima, ga kayan marmari cikin da wadata suka ƙara wajen ya kyau. Ban san ya ɓalle ba, ga ɗawisu da Ɓarewa zaman da nake a wajen yana ƙara nishaɗi. A nan karatuna a natse yadda zan fahimta. A yau nake zahiri a hankali na bin tambayoyi ina slow mai daɗi na karantawa, lumshe idona na jin daɗin wannan yanayi. Lokaci ɗaya na ji ƙamshin turaren Yaya Ahmad ne sosai, don tabbas wannan ƙamshin a rigar da ya bani tunda na bar Wuro Yankari ban sake jin irin ƙamshin turaren ba tun rasuwarsa. Na daina jin ƙamshin sai dai a jikin rigar da ya bani, sai kuma yau da na jiyo ƙamshin, to waye? Na san dai duk gidan nan ba mai amfani da irinsa. A hankali na buɗe ido, wanda na gani ya sa ni raina ya masifar ɓaci, har ina ƙoƙarin tsanar turaren duk son da nake masa. Na kawar da gefe tare da haɗa rai na a gefe, ko me yake yi oho. Haka kawai na ji takaicin zaman sa a wajen ya kama ni, amma ba yadda zan yi na kore shi, mutum ne mutum da gidan ubansa. Na ci gaba da karatuna ba a natse kamar ɗazu ba, can kuma na ji waƙa na tashi, duk cewa a hankali amma ba ƙaramin hankali suke ta yi ba, don ko kaɗan bana son hayaniya matuƙar ina karatu. Raina ya daɗa ɓaci, na fara tattara takardun har zan tashi, sai kuma na tuna idan na yi masa haka to ai ya samo abin da yake so kenan, tunda dai burin shi ne ya takura min. Na koma na zauna, haka muka yi ta zama har sai da aka fara ƙoƙarin kiran sallar magariba, sannan na miƙe na shiga gida. Na dawo makaranta a gajiye, na watsa ruwan jiki, sannan naje dan ɗan rigar da wando ya Pakistan na saka kalar pink, sun yi matuƙar yi min kyau, gyale na yafa don shara-shara. Na fito tsaf kamar yadda Indiya suke gidan duduwa. Ban ga Umma ba ko ɗaure su ban yi ba. Na koma falo na zauna ina tunanin to ina suka shiga. Kafin wani lokaci cikina ya fara kiran Ciroma, alamar yunwa kenan. Na isa dinner table na sake tuwon shinkafa miyar taushe. Ina tsakiyar cin abinci na ji motsin a bayana, duk a zatona su Umma ne suka dawo daga inda suke. Na yi saurin waigowa da niyyar zan yi musu magana, amma ganin Bashir a tsaye yasa na ɗaure fuska na juya na cigaba da cin abinci. Na zauna kujerar da ke fuskantar tawa, amma bai yi alamar yana cin abinci ba. Har na ƙare ci na tashi na koma falo, na ji gida ba daɗi, na shiga tunanin shin ina su Umma suka je ne. Sallamar Mujahid da na ji yasa na ɗaga kai ina mata abin da ke cikin sa zuciya yau yayi niyyar gaya mata shine ma yasa su Umma suka fita unguwa, dole komai zai tafasa ya ƙone ba Sagira ba, sai gashi ya kasa furta mata komai. Ganin Mujahid ba ƙaramin rikitar da shi yayi ba, ya baƙanta masa zuciya. Bai san kishi ba, amma yanzu ya san yadda tsananin kishi akan Sagira, don duk lokacin da zai ganta tare da Mujahid ko wani saurayi ji yake tamkar ana masa ziga-zigin wuta a ƙahon zuci. Ya kama kansa ya riƙe gam don bala'in zafin da yake masa, tamkar zai rabu da biyu. Ya miƙe rangaji zai koma seat ɗinsa, a bakin ƙofa ya karo da su Larai suna ƙoƙarin shigowa, bankaɗe su yayi ya wuce, sai da dukkansu suka haɗu guda suna barin don ganin yadda yake haɗa rai yana zazzaro ido. Ya isa jikin wata cupboard ya ajiye kayan shaye-shayen sa, ya haɗa ya cire wata roba aka rubuta D5 D5 a jikinta, ya buɗe, ƙwayoyi ne a ciki, ya zazzaga, ya daɗe yana kallon ƙwayar yana cewa yanzu kan wannan ne Sagira take ta tsanata. Yayi kamar ya watsa, sai shaiɗan ya zuga shi ya watsa su gaba ɗaya a baki sai ya kora ruwa. Ai kuwa take ya soma aikin faɗuwa ƙasa ya kwanta, nan ya fara gwaltur irin na maye wanda aka sirrin sumbatu aka son Sagira ne. Yau motar su Walida ne na biyu don an tashi da wuri, ba mu tsaya les ba, a taƙaice suna messing. Walida ce ta matsa sai da bisu kawai, tun a hanya take damuna da surutu, tun ina fahimtar ta har na daina. Allah Allah nake mu isa gida na huta da surutu. In suka suna rufe ƙofa tayi ƙasa ƙasa da murya tace, "Zainab, Bashir zai zaki ji wani sabon labari." Gaba ɗaya na yi girgiza kai da dariya na ce, "Sai gobe in mun haɗu a makaranta." Tace, "Please ki tsaya na don su gobe kawai." Walida: "To gobe ba zan gaya miki ba, na fasa." Yaji suka tafi na tsaya ina dariya. Walida sarkin surutu, kullum muka zauna takan tuna min da Hafsa, domin zuma zubin surutun su iri ɗaya ne ba bambanci. Na zan buɗe gate sai kwaram na ga mutum ya Tare ƙofar shigo, ni kuma kallon sa ban yi ba, na san Bashir ne, don ba abinda ya buɗe da shi kwanan nan shine duk inda yana ƙafa yana waje, wanda na rasa dalili. Takaici ya cika ni. "Zainab!" Bashir na ji yana kirana da zazzafan murya kamar da mamakin wani abu na cika har wuya da ina da cikakken ikon canza suna mahaifi, da yau na canza sunana Baffina. Mun jima a tsaye haka dai na ga Bashir da niyyar matsawa, sai na koma ta bayan gate ɗin, shi kuma yana garƙame yake da cikin raina ya ƙara ɓaci. Ban yi wa Mami alƙawari ba, to da yau ɗin nan ba abinda zai hana ni tafiya ƙauyen mu, don wannan wulaƙancin ya ishe ni haka. A fusace na nufi shiga cikin ɗaya murya nace, "Ka ban hanya zan wuce." Aƙalla na maimaita kusan sau biyar, amma yayi biris tamkar da guntun nake magana. Sai kuma sai ya fito yayi irin na tattakun ƴan duniya. Da na gaji sai na kwanta duwatsu a ƙasa na shiga jifa tamkar wata mahaukaciya, shi kuwa yana tsaye ƙam. Abin haushin dutsen basa samun sai gate suke duka, yana ƙara ƙwal-ƙwal. Masu gida suka ji suka fito daidai lokacin da na sai da wani dutse na same shi a goshi har sai da wajen ya fashe, jini ya fara tsartuwa. Yayi sauri ya dafe goshi tare da matsawa gefe. Masu gadi suka riƙe shi suna ɗaki, ni kuma na wuce cikin gida. Da safe na fito zan tafi makaranta, na wuce shi bakin ƙofa falo yana zuƙar sigari, goshin sa a kumbure har idon sunyi ciki ciki, ni kuma ban ce lokacin dariya ta ƙwace min ba. Daga baya kuma na haɗa rai har na ji tsaki na wuce. A tsakanina zan bi ni don na ga kamar daman jira na yake yi ranar abinda na yi masa, don kowa ya san shi baya barin bashi, amma har na yi nisa ban ji alamar sa a bayana ba. Da na isa bakin gate ɗin, juyawa ya tsaya inda bar shi idonsa kaina, na harare shi ina jin tsaki nace, "Allah dai ya rufa mana asiri kar sigari ta tsiro akan." Amma tsananin mamaki ya cika ni, wai yaya akayi Bashir bai yi min tsiya akan abinda na yi masa ba? Har bayan kwana 2 ina jiran kwandon bala'in Bashir, amma shiru, ko ganin sa ma ban yi ba. Muna cin abincin dare Umma ta kalle ni tace, "Sagira, wai me ya haɗa ki da Bashir ne kika jefe masa ciwo har wajen yayi rauni? Kwana biyun nan duk yana ta faman sintiri asibiti, kullum sai yayi masa treatment ɗin da safe da yamma, kusan asibiti yake yini." Ban ɗaga kai na kalle ta ba balle na bata amsa, na cigaba da cin abinci. Ta ci nata tambayar ta. Da na gaji sai na koma ɗaki nayi kwanciya ta. Can Umma ta shigo, na yi saurin rufe ido don bana son ta cika ni da surutu. Ta zauna kusa da ni tace, "Sagira, na san baki yi bacci ba, kina ji na? Ni dai bazan daina gaya miki gaskiya ba. Wallahi ki rage abinda kike, kar tsanar da kike masa ta sa ki aikata abinda zaki zo kina da na sani. Kin san ni na in san na ce in zaki tsani abu to ka tsane shi kaɗan, kar ka zurfafa, don wata rana sai ka zo kana da na sani." Cizo ya tsaya ta ƙara surutun ta, ban ko motsa ba har ta gaji ta fita, don na san alama bana ganin irin tsanar da cin fuskar da Bashir yake min sai kace su ɗin ma ya bar su. Ko da yake na ga wani shiri na musamman suke kwanan nan, har yakan je yayi zauna a cikin su, wani lokacin har kwanta yake musu, amma dai na san duk na banza ne, ba ɗorewa zai yi ba. Ba ɗorewa zai ba. Ƙarar waya ce ta kashe ni da kamar bazan ɗauka ba, sai na kalli sunan Mami ce. Da wuri na ɗauka muka gaisa, tana cewa to yayi missing ɗina sosai, wai don next week za su dawo, amma sun ɗaga su week za su dawo. Mun yi hira ta kusan tsawon minti 40 sannan muka yi sallama. Na ajiye wayar, naje an sake kira na. Yanzu ma wani mai ɓoye number ne yake addaba ta, sai kawai na kashe wayar gaba ɗaya, daman don ke bari kuma munyi magana da ita. Dai ni na rasa ya zan yi da wannan hidden ɗin number, yanzu ya kai kimanin wata guda kenan, tun ina ƙin ɗauka har na fara ɗauka na yi hello amma ba amsa, kuma na san dangane da ni ake kiran maganar ba. Jiya da aka kira ni na ɗauka, kashedi na yi na ce duk wanda yake kira na da wannan layin kar ya kuskura ya sake kira, tunda ba magana yake ba, amma gashi yau na sake kira don jaraba. Na gyara kwanciya da niyyar bacci, kasancewar laluba.
Labulen ɗakin shara-shara ne, sai na riƙa ganin kamar mutum a tsaye a window. Na rufe ido na buɗe sosai, mutum yana nan kam. Zuciyata ta tsinke, tsoro ya kama ni, na lulluɓe wayata na kuma ina haskawa, tabbas mutum ne gani a tsaye. Dama sun window ne ɗaya a buɗe na bari don shi iska. Na kalli lokacin jikin handset ɗina, ƙarfe 12n dare saura 'yan mintuna. Na ƙarasa buɗe window, ko motsi ba a yi, mutum yana nan a tamkar kaina yana wani abin mutum ne ko aljani, kai ƙila da aljani ne. Na tuna hirar ki Daddy na aljanun ƙofar gidanka da take ba mu labari. Haba, nan da nan na ƙara tsorata da ke kuma na tuna maganar Ya Ahmad da yake ce min ko yaushe na ga abin da ya tsorata ni na dinga ambaton sunan Allah tare da karanta Ayatul Kursi. Nan fa na shiga jero addu'o'i kala-kala ina kuka, na rufe kaina ya ja nake kamar ruga a guje na tafi cikin su Umma, amma tsoro ba zai bar ni na tashi na zauna ba ma balle na tafiya. Haka na cigaba da karanto Ayatul Kursiyu har kusan awa, sannan na yi ta maza na buɗe ido na hankali, sai na ga wayan ba komai, sannan ne na ɗan saki raina har na samu na yi bacci, amma ba a nutse ba, don gani nake tamkar zai a sake shaƙe ni, don na gama haƙiƙancewa aljanu ne ke razana ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya na, sai kun ji.